Shehu ya ce, ja'altuka ya khairal anami safira wa kullu zamanin qad araka mujira. Ya khairal anami, ya fiyayyen halittu Annabi Muhammadu, ja'altuka safiran, na sanya ka kai ne ambasadona, wato kai ne uban tafiyana a ko'ina, kai ne shugabana. Wa kullu zamanin, hakanan a cikin kowane zamani, qad araka, haƙiƙa ina ganinka, mujiran, kai ne mai tseratar da ni, Annabi Muhammadu. Bika fai karibul halqi durran wa husruhu wa gairuka lam yalfu ladayhi naqira. Ribuhul halqi, riban halittu, wa husruhu, da hasaran su, durran baki ɗaya, bika faika, yana tafin hannunka ne ya Rasulillahi. Wanda ya bi ka ya tsira, wanda ya ƙi ka ya halaka. Wa gairuka, waninka kuwa, lam yalfu naqiran, ba a samun koda naqir ladaihi a gurin shi. Menene naqir? Wato ɗan ɗigon nan na bayan ƙwallon dabino, ɗan zanen nan. To in dai a gurin wani annabi ne, babu abin da zaka samu. Ya Rasulillahi, wa anta habibullahi wal mulku mulkuhu, araka aminan lil ilahi wazira. Wa anta habibullahi, kai ne masoyin Allah, wal mulku, mulkin ka, mulkuhu, mulkin shi ne, araka, ina ganin ka, aminan, amintacce ne, lil ilahi, a gurin Allah, wazira, kuma kai ne wazirin Allah ya Rasulillahi. Kowane sarki ai yana da waziri ko? Kowane sarki yana da waziri. To wane ne wazirin Allah? Idan an tambaye ka wane ne wazirin Allah, ka ce Annabi Muhammad.